Ba haihuwa ni ko bayan an haifa in 15 minutes time uwata ta haihu maciji. Da duk inda zan je program, next time in ka gayyace ni, so zan iya.
A'a, ai ba sai ka zo da shi ba.
Shi yasa gaga ni ina alaƙa da su. Kaga dai a Najeriya ba wanda ya kai ni tara su.
Kana da maciji guda nawa?
A gona na akwai 4.750 live ones. Miliyan 1 da dubu ɗari huɗu.
4 ko 1?
4.
Eh, miliyan 4 kenan.
Miliyan 4 da 750 masu rai.
Maciji guda miliyan 4 da ɗari bakwai da hamsin kake da su.
A duk Afirka ba wanda ya kai ni tara su.
Masu kallo da sauraron shiri na musamman tare da ni Muhammad Awal Suleiman, barkanmu da warhaka, sannan ku da jimirin kasancewa tare da tashar Muhasa TV da rediyo. A yau shirin namu ya samu karɓar bakoncin ɗaya daga cikin shahararrun mutane a Najeriya, wato Dr. Garba Umar, wanda aka fi sani da Ubale Mai Maciji, Sarkin Bakan Zazzau. Dakta kuma mai martaba, ko a ce mai girma, tunda kun ce ai sarakuna ake ce mai martaba.
Haka ne.
To, mai girma Sarkin Baka, barkamu da warhaka.
A barka ka dai.
Ga ka a garin, ban sani ba iyayen gida ne ko?
A ba yaran gida dai.
Sun yadda?
A dole ne ma su yadda.
Sun bi ko an bi musu?
Ai nakan shigo in tambaye su. Su kasa faɗi, sai in ce to ni ne babba.
Sun yadda ko? A ina ga tsoro suke ji. To madalla, Dr. Garba Umar, an fi sanin ka da Ubale Mai Maciji, an san ka da harka da maciji da sauran abubuwa, har ma ana cewa an haife ka tare da maciji, wadda kusan ku biyu ne wanda ake ba da labarin cewa an haifa da maciji a Najeriya, da kai da mai martaba Sarkin Macina. Za mu so a taƙaice mu ji wane ne Malam Ubale Mai Maciji.
A gaskiya tambaya mai mahimmanci kenan. Ni dai sunana Garba Umar, Dr. Garba Umar, wanda jama'a suka fi sani da Ubale Mai Maciji.
Na'am.
Ni dai an haife ni a garin Samarin Zaria shekaru da suka wuce masu ɗan yawa. Na yi karatu na fara karatu a Arabic Teachers College na Katsina. Daga nan na dawo a GSS Zaria lokacin ba a mai da ita Alhuda Huda ba. So na yi jami'a na Ahmadu Bello University, first degree na kenan, Physiology and Pharmacology. Daga nan na proceeding to School of Tropical Medicine na London, nan ne masters dina. Na defending PhD dina a Korea, Research on Traditional Medicine and Snake Venom. Bincike kan maganin gargajiya da dafin maciji, duk wani ƙwaro dai mai dafi. So daga nan da na gama sai na zo ina bincike-bincike saboda irin maganganu da mutane ke yi akan, kuma na ga ana mutuwa sosai akan case na maciji. To na gani ɗan Najeriya ne kuma cases ɗin sun fi yawa a Najeriya, especially kamar Plateau State wajen Langtang da Gombe State wajen Kaltungo, wanda ni ne first consultants da aka tura ni JUTH na Zamko ne shekara 6. Na tafi Kaltungo General Hospital nasu na Kaltungo ne shekara 8. Sannan na dawo ina aiki da Ministry of Health, Deputy Director na Special Project Anti-Snake Study Group, wanda muna haɗaka ne da ƙasar London, wanda in mun ɗebi macizanmu na nan su ne muke kaiwa London School of Tropical Medicine, sai a extracting venom, a ɗibi dafin, sai a preparing allurar da ake kira antivenom. So in aka haɗa antivenom, su su ba mu antivenom, mu mu ba su maciji, sai mu kawo Najeriya, saboda allurar tana da tsada kuma ba kowane asibiti ake samun ta ba, due to the cases ɗin da muke samu.
Saboda tunda ka san da Hausa muke magana, dole sai ka fi amfani da Hausa.
Yauwa, saboda irin haɗarurrukan da muke samu na cizon maciji, kuma babu mu da likitan da direct kai tsaye zai je ya magance cizon in an kawo asibiti. I don't think a Najeriya akwai wanda yake wannan apart from ni. Ni kaɗai ne directly in an kawo mutum ba sai an kashe macijin an kawo ba. Cases ɗin, abin da ke sa ake samun haɗarin mutuwa da sauri kenan. Binciken wane iri ne ya cizo shi kuma ba a mai wannan. Ana so da an kawo ne A fara baka medication. So tsayawa binciken wanne ne ya cizon, to ka gani. Kuma ana son likita in ya ƙware a aikin shi, da an kawo ka ga symptoms ɗin da ya irin yanayin da mutum ke ciki, ka gane me ke damun shi. So ni ko an kawo maciji ko ba a kawo ba, na kalli idonka, na kalli reaction na jikinka, yanda jikinka ke yi, to na san kowane iri, sai in rubuta in ce ga allurar da ya dace a ba mutum. Kuma cases ɗin da muke samu tun iyaye da kakanni, wai maciji in ya cizo a ɗaure. So sai na ga babu a wace littafi aka ce a ɗaure cizon maciji.
Tunda kai tunda na ji da kake bani takaitaccen tarihin ka, kai karantar abin da ka yi. Kenan ɗaurewa da ake, kafin mu dawo kan tarihin naka, dan za mu dawo, akwai sauran abubuwan da nake so in ji. Ɗaurewa da ake yi kuskure ne?
A kuskure ne. Saboda in ka je asibiti sai ka tsaya 4 hours for observation. In jini za a ɗebi jininka a sa a ɗan kwalba, a shiga kallon jinin yanda ko zai clotting, ko kuma in bai clotting ba kaga akwai dafi a ciki. In ya clotting, dafi bai zagaya ba.
In ya daskare kenan.
Yawa, in ya daskare babu dafi a ciki. In kuma ya ƙi daskarewa, to akwai dafi a ciki, sai a nemi yadda solution ɗin yadda za a yi a baka allura. So ba mu da ya dace shawarwarin ma da muke ta ba Najeriya kenan, a samu anda za a ko asibiti ɗaya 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 a haɗa inda za a kada experience ya tafi a banza. Ilimin da aka yi wani bai karu da shi ba. Duk da akwai abubuwan da muke faɗi, ka san da ne karatu ina da digiri a medicinal plant, shine maganin gargajiya. So mukan ɗan ba da shawarwari, masu maganin gargajiya suna ga kamar muna rufe musu abinci ne, wanda ba haka ba ne. Duk abin da za ka yi, duk karatun da ka ga muna yi a boko, in ka koma Alkur'ani akwai shi. Duk wani science da za ka karanta, in ka koma Alkur'ani, kar ka riƙa yin abin da zai wuce addininka. So ba ka taɓa ganin mai sai da magani na gargajiya ya tara kuɗi, a ce dawwamammun kuɗi, ko mai kama maciji ya tara kuɗi? Babu.
Amma na ganin su da motoci haka.
Yo, motan wa? Ai ba wasu da in za ka bi za ka ga iyaka a je ne ko a hayan motan ko kuma a nemo na cin abinci ya ƙare, saboda duk abin da za ka nemi abinci kana rantsuwa da Allah a ƙarya ba su taruwa. A mostly ga su nan muna gani a gidajen rediyo suna ta tallan kansu magani kaza.
Za mu dawo Za mu dawo tattaunawa kan halayyar waɗanda suke irin wannan kuma suna fakewa da ƙwarewa irin taku.
Exactly.
An ce tare da maciji aka haife ka a Samarin Zaria.
Kwarai da aniya. Kusan ka yi maganan kamar da Sarkin Macina kila kake so ka sa. To Sarkin Macina ba da maciji aka haifai ba.
To amma mutane sun faɗi haka.
A'a, ni da shi mun zauna, na je na samu ai. Na ce irin haihuwar da aka yi maka aka yi mun? Ya ce a'a. Shi ran da aka haife shi macizai suka cika gidan. Kuma ranar sunan shi macizai suka cika gidan, shi yasa aka sa dokan ma kar a kashe maciji a garin Macina. Ba haihuwa ni ko bayan an haifa in 15 minutes time uwata ta haihu maciji.
Kuma bai mata komai ba.
A'a. Ai Allah ba abin da bai iya ba. Gidan maharba ne sai aka ce a bari, kila tsince-tsincen maharba a daji kila suka tsinto wani abu, amma dai hukunci ne na Ubangiji.
Allah shi yake yadda ya so. To yanzu ina yake?
Yana gidana. Da duk inda zan je program, next time in ka gayyace ni, so zan iya.
A'a, ai ba sai ka zo da shi ba. Ka san abu ne wanda
Kila baka kalli wani fira da na yi ba kenan a wurin. Ana maganan shi sai gashi a cikin studio din.
A'a, da Allah.
So kaga zai rikirkita wurin kenan.
A'a, kar a kawo shi. Da Allah kar ya zo, saboda kaga abin ai zai zama wani abu daban.
A'a, ba.
Eh, zai zama wani abu daban. To saboda kaga ka sa ni wallahi dai sai na je na tsargu.
A babu wallahi. Ai wannan akan ai in za a yi wannan shirya ma abun ake, saboda akwai wanda bai san ganin shi. So wani na gani zai iya suma. So bai dace ba.
Kuma ya girma ya zama babba.
Yana nan dai shekaru na dai dan wannan mintocin ne tsakaninmu da shekarun.
Allahu akbar.
Yes.
Amma tsakani, kafin mu ci gaba, kai da shi akwai wata alaka? Misali kai yanzu ya kake jin shi? Kana so ka gan shi? In baka gan shi ba, tunda dan uwanka ne.
Ai babu ranar da ba za mu sadu ba. Saboda jini na ne. Shi yasa ga ni ina alaƙa da su. Kaga dai a Najeriya ba wanda ya kai ni tara su.
Kana da maciji guda nawa?
A gona na akwai 4.750 live ones. 1,400,000.
4 ko 1?
4.
Eh, miliyan 4 kenan.
4,750,000 masu rai.
Maciji guda miliyan 4 da ɗari bakwai da hamsin kake da su.
Ai duk Afirka ba wanda ya kai ni tara su. Duk Afirka.
Ko ina kuma ina faɗi in akwai wanda yake tara su kamar ni, saboda ina producing dafi. Kasan ya fi komai tsada a duniya. Duk wani biological weapon, makami mai guba, da dafin shi ake yi.
Kuma kana sayarwa?
Eh, nikan sayar, amma ai yana da doka ne sayarwa. Idan ba ka da license ba ma za ka yi gonan ba ka riƙa ɗiba. Kamar Chief of Army Staff, kaga yana da license, ya yi gona, ni ke lura da gonan, muna ɗan dudduba, ina koya masa abin. Shi halakan shi kenan, dan bai da wani halaka da maciji in ba kasuwanci ba. Tsoron mutuwa ya sa ka ga ba a wannan kasuwanci, amma a duniya babu kasuwancin da ya kai wannan samun kuɗi.
Yanzu ne in na ce zan shiga kenan zan samu kuɗi?
Sosai. Gram ɗaya na dafi dala miliyan 150 ake sai da duk gram.
Na ganka da rigar 'yan sanda.
Eh.
Gashi kuma na san kai basarake ne, likita ne, kuma kana harkar maciji ga maganin gargajiya. Me alaƙa ka da riguna ka saka rigar ɗan sanda?
Na taɓa aikin soja. Na riƙe Anambra State as brigade commander shekara 6. So da na bari kuma yanzu ina da organization wanda muke bin kidnappers. Ni ne commandant na anti-kidnap Abuja Kaduna Road. Police Neighborhood Watch. Idan wuri ya gagara shiga, za a ɗebo team ɗina in kawo su wurin, dole za su shiga sai su yi taimaka ma wa'anda abin ya shafe su a area.
Mu dawo kan batun maciji.
To.
Ka ɗauko magana akan cewa idan maciji ya ciji mu ya sari mutum, yana ɗaukar aƙalla awa 4 a asibiti ana lura da shi, a ga yadda jininsa zai canza, a ga yadda yanayinsa zai riƙa canzawa.
Yes.
Mu faro da batun idan maciji ya ciji mutum yana ɗaukar kamar awa nawa kafin ya iya masa illa?
Ka san macizan kala-kala ne. Akwai wanda dafin shi baya sauri, akwai wanda dafin shi yana sauri da sosai. Akwai macizan da ka san akwai littattafan da Turawa suka yi wanda sai mun masa gyara. Su suna ga ba za a iya gyara ba, amma duk littattafan da suka yi akwai gyara. Sun yi littafin su cewa akwai maciji mai dafi, akwai mara dafi, wanda ba haka ba ne. Duk macijin da ka ganin shi yana da dafi. Sai dai movement, tafiyan dafin a jiki kowanne da irin nashi. Akwai kububuwa da ta ciza just 5 second ne, if care is not taken, in ba a ɗauki matakin gaggawa ba, so za a iya samun mutuwa ko wani mummunan hatsari.
mataki ba, Kana nufin kamar ƙiftawa 5?
Yes, of course.
To kenan ai in kububuwa ta cizo babu batun ai magana wani magani.
Eh, amma akwai abin da ake yi. Shi yasa muke ɗan ba da shawara.
Me ake yi?
Abin da ake idan ya ciza kakkai motsi. So idan da wani kusa da kai ka ce ya cizan, kar ka yadda kai tafiya da ƙafanka. Idan da ruwan sanyi kusa a baka, ka yadda ka sha wani abu mai zafi. Ka gane ai? Kamar panel na solar, duk masana sun sani akwai venom a jiki wanda in ya cizo ka tsaya a rana, hasken rana, dafin da ke jikinka zai iya jawo hasken rana ya shiga jikinka. So sai ka fara tangaɗi, sai mutum ya faɗi. Akwai maciji cobra, shine gamsheka mai fasa kai haka, mai watsa miyau. So shi kuma yakan ɗauki awa 1.5 kafin ya ma mutum illa. Su kububuwa in ya cizo yana zuwa cell na jini ne direct, sai ka fara bleeding. Da ya ciza za ka ga mutum. In dai kai ƙoƙarin yin wannan, shi yasa muke faɗi in a gida ne da an tabbatar da maciji ne sai a tsinko ganyen gwandan gida, sai a ba mutum yana taunawa yana tsotsewa ruwan. So in sha Allah dafin a nan zai tsaya inda ya cizo.
Shi maciji, bari mu fara da karatu, in dai yayi cizo mutum ya tsinki ganyen gwanda ya riƙa ci.
Sosai.
To yanzu a matsayin rigakafi mutum zai iya riƙa cin ganyen gwanda?
A'a, shi dai zai tsaye da circulation, zagayawan jini. Saboda in jini bai zagaya ba, ba zai kai shi makasa ba, inda har zai mutum zai yi ma mutum illa.
Salwanta. To za mu dawo da ke kasan hira ce wannan da muke a talabijin kuma akwai tsari. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a tattauna da muke ta musamman.
To ya yi daidai.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da nake tattaunawa tare da Malam Ubale Mai Maciji, mai girma a Sarkin Bakan Zazzau, kuma Dr. Garba Umar, wanda ya ce min yana da maciji Guda 4,750,000 a gonarsa. Gaba ɗaya ni yanzu sai ka sa duk na tsorata nake jin duk wani igiya igiya ga kaman ko tsaraba ce. Kana magana akan yadda macizai suke da illolinsu, ire-irensu.
Yes.
Mu ɗora daga nan.
Yawwa.
Na tambaye ka awa nawa yake, kace akwai wanda kawai kiftawan ido 5, kamar kai haka ɗaya, biyu, uku, idan aka yi haka sau 5 mutum yana iya zama ya zama babu.
Ƙwarai da
Akwai wanda awa 1.5, wanda sai kace idan akwai ganyen gwanda a kusa sai mutum ya tauna. To ga wanda ba shi da ganyen gwanda kenan, yanzu a iya cewa mutum ya nemi ganyen gwanda ya nika in ya san yana shiga daji?
Eh, a dajin ai akwai na dajin. Akwai gwandan daji da ake kiranta Rudmarina da Turanci.
To mutum bai santa ba fa?
To sai ya tambaya, in dai yana shiga daji sai ya tambaya. Ita kuma ɓawonta ake tayewa, an ka tabbatar da shi ya cije ka, yi ka taye ɓawon. Sai ka sa a baki kana taunawa kana tsotsa ruwan. So za ka iya trekking, za ka iya tafiya daga nan wurin har zuwa gidanka, har zuwa asibitin da za ka samu magani. Amma ba a ɗaurewa. Yauwa, da ruwan sanyi ma yakan kwantar da dafin, baya sa shi tashi. So abin mamaki, za ka ga wanda maciji ya ciza, in ka je asibiti za ka ga an kawo mai shinkafa, tuwo yana ci. A ina aka ga wannan? Duk wani abu solid ba za ka ci ba, saboda kamar acid yake a jiki. In ya cizo dafin yana shiga, kana cin wani abu solid mai ƙarfi, in ya je ya gogi cikin zai saliɓe, sai ya maka gyambo, sai ka fara vomiting jini, aman jini. So duk abin da za ka ci mai ruwa-ruwa, kwana 14 ana baka treatment.
Duk wanda Maciji ya sara ya kamata ya kwana 14.
Sati 2 kenan. Kowaye shi, Kowaye shi baya cin abinci mai ƙarfi sai ruwa-ruwa kuma mai sanyi, ba mai zafi ba. Saboda dafin shi na amfani da zafi ne. Duk inda ka sha zafi zai ƙara ƙarfi, kamar masu cin maciji ma. Ana dafa maciji, wasu na ci. So amma za ka iya cin dafin da bai balaga ba, wanda bai matured ba, wanda bai balaga ba dafin. Amma da dafi ya balaga aka sa shi a wuta yana ƙara ƙarfi ne. Kana cin shi kuma baka kwana. Tunda ba ganin shi ake ba. Mostly za ka ji sun ce wai an tsaga cikin, an ga ciki, an ga dafi an cire. A ina za ka gan shi? Inda ana gani da an ƙarar da macizan duniya saboda tsadan dafin.
Ba a ganin shi.
A ina? Ai bai a ɗiban shi sai yana da rai.
Shi yasa zan ga kamar a bidiyo haka zan ga an matsa bakin wani.
Ana sa akwai glass cup. Za a ɗaura roba a sama sai a yi hanging haƙoran gaban nan kamar syringe suke, kamar allura suke. Sai a sa a yi hanging, kana matsa kanshi yana zubawa a cikin kofin. Sai a maza a sa shi a centralizer, wani mashin. Sai ya daskarar da shi saboda in ya sha iska ya lalace. Sai kai crystallizing ɗin shi sai ya koma kamar ƙaro. So shi ne ake saidawa. Wannan mashin in kana da shi to za ka iya wannan business ɗin.
Mu koma batun halittar maciji. Halittar maciji shi kanshi, kamar kala nawa muke da su a Najeriya?
A Najeriya, ka san halittun Allah duk yau in ka ga wani, gobe ma wani kala daban za ka gani. Ba wanda zai ce ma zai ƙure, ya ce ma ya ƙure sanin halittun da Allah ya yi a doron ƙasa, amma dai akwai su. Kamar mu a Najeriya, state ɗin da suke da mugayen maciji ma ba su wuce state huɗu ba. Kaga kaman Plateau State, Gombe State, Kaduna, Katsina, sai Sokoto. Su ne suke da dangerous macizai.
Macizai masu hatsarin gaske.
Dangerous one, Sosai sosai masu hatsari. Kasa, baƙin maciji, jan nasuri, kububuwa, sari kutub, ka mai tashi sama, darman mai shiga ƙasa mai ɗan ƙaho guda biyu.
Akwai maciji mai shiga ƙasa?
Sosai kuwa, shiga rairayi. Za ka gan shi yana shiga rairayi sai ya bar ƙahon waje. In ka taka ƙahon, so zai iya injecting, zai iya zuba maka dafi ta ƙahon. Sannan zai iya cizo ta bakin shi. Sannan in ya juyo wutsiyan shi akwai allurar da zai iya kafa ma ya zuba ma dafi.
Makamai ne shi ko ta ko'ina?
Yana ko ta ina yana da makami. Shi ne ake kiran shi darman. Bature kuma yana kiran shi horn viper.
Kamar ka bayyana jihar Filato, jihar Gombe, jihar Katsina da jihar Sokoto a matsayin jihohin Da jihar Kaduna a matsayin jihohin da suka fi Hatsari.
Kaduna. macizai masu hatsari.
To, ta ina ake kamar amfana da waɗannan macizan, ko kuma kawai ba su da amfani tunda suna nan sai dai hatsari?
To, ba amfani, saboda muna kiran jama'a ko gwamnati ta buɗe gona wanda za ta ba sai mun depending da man fetur ba ko kuma wasu ma'adanai. Wannan ma ma'adani ne. In aka yi katuwar gona a ce ta gwamnati ne, ana tatsan dafin ne ana saidawa. Ya fi man fetur tsada, ya fi kuma gold da diamond tsada.
Amma me yasa hankalin duniya ne bai kai gare shi ba, ko kuma me yake faruwa?
Haɗari.
Da na amma ai masu tonon kuza da sauran suna shiga ƙarƙashin ƙasa kuma ƙasa ta ruzo su.
Ai bai kai wannan haɗari ba, bai kai maciji haɗari ba. At any given time zai iya cizon ka. Baka ji ana duk masu wasa da shi shi ke kashe su, duk da ba magani gare su ba. Duk wanda kaga ya fito da maciji kasuwa yana wasa da shi, wallahi bai da magani shi, ko shi waye.
A'a, kuma yake wasa da shi?
Wallahi ƙarya ce.
A ranka dai, Suna fasa wa mutane maciji har a wando.
Ƙarya ce. Ayo, ba gani nan ba, mutum ya ce ba ƙarya ba ne mana, sai ya fito in gaya mai ƙarya ne. Ai akwai su a mota na. Ka zo ka ce min kana da asirin maciji, nuna ma baka da shi.
Ba ka ganin wasu za su ce saboda ba sa nan ne yasa ka faɗa haka?
A'a, ko suna, ai suna kira na, kuma zan ba da lamban waya. Ai in na yi live ana kira, sai in gaya mai, ya san zan tona asiri. Macijin duk da ke da haƙori, wallahi ba a ajiye shi mutane su zagaye shi.
Ana cire mai haƙori?
Haƙorin ake cirewa. Wannan front fangs, fiƙan na gaba masu abin nan, suke tsatto da dafin, suke producing, suke kawo dafin in aka karye su. So inda yake mu mutane illa, su masu wasan, in baka san shi ta boko ba, to yanzu zai ma illa. Bayan kwana 3 yake dawo da su. Ko ka karye 3 days kuma ko ka buɗe ba ka gansu ba. Ya mai da su hiding fangs, a ɓoye suna nan saman fata. Sai ka matsa mai, saboda shi cool blooded animal ne wanda aka yi su da sanyi, suna son sanyi. In ka kai shi rana ka matsa mai, sai ya juyo su wannan da ya ɓoye reserve ɗin shi, sai ya ciza, ya ka ga an mutu. Ha, to ya za a yi kana da magani ya cije ka ka mutu? Ba mu yarda da wani magani wani guru ko laya ba.
Ba ƙaddara.
A'a, muna da antibody. Kaga hannuna nan duk cizon su ne, ka gani? Duk yara na, duba hannu, duk cizo. Duk wanda maciji ya mai wannan taban, wallahi in bai mutu ba ko sai ya hauka, ko waye shi. So babu wani mai maganin macijin da zai zo. Na je kama wani ma, an kira ni ina Abuja, ina ofis ina, aka kira ni nan a wani gona wai maciji. Duk wanda aka kira ya leƙa ya ce aljani. Na ce, wa ya ce muku akwai aljani a maciji? Wa ya taɓa ganin aljanin maciji? Ƙarya ne wallahi.
Amma kamar a addini ana kwatanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana.
Akwai a addini. To ai kauce ma addini yasa ka ga ana wannan. Ai ba haka addini ya ce ba.
Me addini ya ce dangane da maciji?
Yau baka isa ka je ka kama aljani ba. Abinda addini ya ce, duk wani halitta da ya kai 250 years can change. Wannan rikiɗin shi ne ai suke mai da shi aljani. A'a, in maciji can live over 500 years, yana shekara 500 a duniya. In ya kai biyu da ko mutum ya kai shekara 250 zai riƙa rikida. Wannan cewar Allah ne.
Allah taimake ka.
Yes.
Ilimi na kaɗan ne.
Yes.
Kuma ka san tafsiri kowa da irin nasa. Ina ka samo wannan fatawar?
A'a, baka ga ina tafiya da malami ba, abin da ya gagare ni. Kai, yanda na san boko fa, inda addini na na sani, da yanzu an gama da ni. Wallahi kuwa a boko dai ni shehun malami ne akan wannan. Babu wanda ya isa a Najeriya wallahi ya tamparin da ni akan wannan. Ina tafiya da malami wannan mai farin gashin, ai shi ke jawo ayan ce bincika. In na ga za ka taɓo ni a addini na, ban yadda in ƙetare abin da addini na ya ce, duba mun wuri kaza.
Duk da cewa baya cikin shirin, amma ina ganin babu laifi, ba kuma keke da keke ba, in ka yadda za mu gayyato shi minti ɗaya biyu ya mana bayanin mai addini ya ce dangane da maciji kuma ya za a yi.
Yes. Sosai za ka iya gayyata shi.
Modibbo, bismillah. To madalla, masu kallo barkamu da dawowa. Muna cikin tattaunawa da Dr. Umar mai girma sarkin bakan Zazzau, wanda aka fi sani da Malam Ubala mai maciji, sai ya bayyana cewa kamar babu wani maciji aljani. Sai nake mashi batun cewa ai Akwai kamar abin da ya shafi addini na magana Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya kawo wannan batu.
Sallallahu.
Sai Malam Ubale ya ce ai ba shi kaɗai yake yawo ba, yana tare da malami wanda zai iya yin fashin baki dangane da wannan. To alhamdulillah gashi malam ya ƙaraso, kamar yadda na ce Malam Ibrahim ko?
To ni almajiri ne ba malami ba ne. Eh, bismillah, eh, muje, eh.
A'a, to ai a nan fagen yawwa.
Eh, ba matsala, eh. Da fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun akan abin da ya kawo kan maganan kenan, to na fahimta.
In kuntum yawwa akan yawwa. Kuma ka san wani abu ɗaya shine duk wata tambaya da mai kallo zai yi ko mai sauraron mu zai yi, ni ya kamata ni in yi ta
Na. Gaskiya ne.
Ƙwarai da aniya.
saboda mu fita haƙƙinsu.
Ku kun
Ni duk abin da
Sosai sosai.
wakilce su.
ake faɗa ko na yadda ko ba yadda ba wannan nawa ne, amma wanda yake
Ƙwarai da
Wannan gaskiya ne.
zaune yake kallon mu to akwai haƙƙinsa a wuyan mu mu a matsayin mu na 'yan jarida mu tambaya.
ƙwarai, ƙwarai da.
Gaskiya ne.
Akaramakallahu, ka ji abin da ya faɗa, ka ji abin da na faɗa.
Akramakallah, na'am. Naji, eh, gaskiya ne.
Me za ka iya cewa dangane da batun maciji aljani ko aljani maciji?
Akwai maciji wanda asalinsa ma aljani ne haka, kamar yadda shi Sheikh Albani, Allah ji kansa da gafara, ya yi bayani a wani littafi mai suna As-Sarimul Battar.
Na'am.
Ya kawo kissa wani lokaci ana yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun tafi.
Na'am.
Akwai a cikin sahabban akwai wanda ango ne yana da amarya.
Mm.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a wannan filin yaƙi sai ya ce, "Ah, kai bai kamata ka kasance a nan mutum da kai sabon ango ne, ka koma gida.
Mm.
An yafe maka wannan yaƙi." Har ya juya zai tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Zo, ɗauki takobin ka tafi da ita.
Mm.
Saboda muna bakin yaƙi, ka iya gama da abokan gaba ba tare da abin da za ka iya kare kanka ba cikin izinin Allah, je ka da wannan."
Mm. Mm.
So yana tahowa ƙofar gidansa sai ya hangi matarsa kusan za tsirara tsirara ma take a waje. Hankalinsa ya tashi ya ce, "Subhanallah, me ya faru haka?" Ta ce ya shiga gidan ya gani. Yana shiga sai tadda maciji a cikin ɗaki. Sai ya wuf ya zara takobin nan yana zuwa ya sare kan wannan maciji. Maciji ya faɗi ya mutu, shi ma take sai ya faɗi ya mutu. Sai aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bawan Allah nan fa ya shiga gida ga abin da ya faru amma ya kashe maciji shi ma kuma ya faɗi ya mutu.
Mm.
Sai ce, "Subhanallahi, mun yi baƙin aljanu a Madina. Don haka daga yau idan kuka ga maciji a gidanku kar ku kashe shi, ku yi masa nasiha cewa kar ya shigo gidan nan ya cutar da ku, ku ba za ku cutar da shi ba, don haka ya tafiyarsa. Idan ya tafi wata rana in ka sake ganin shi kashe da shi ne, ka sake maimaita masa wannan gargaɗi, domin aljanu suna rikida su zama macizai. Aka sake yin na uku, idan ka gan shi ka ce bismillah ka kashe shi. Sauran iskokai yan uwansa aljanu da suke a ɓoye kai baka ganin su ba za su iya kashe ka ko cutar da kai ba." Wancan sahabi abin da ya same shi, yana kashe wannan maciji a ɗaki, yan uwansa wanda suka kashe ɗin su kuma suka kashe shi, aljanu da suke a ɓoye shi bai gansu ba saboda rashin furta bismillah ɗin nan sunan Allah. Sannan ya ƙare da cewa shi Albani, Allah ji kansa da gafara, a wannan dai littafi ya ce ko kunama ce ita ma akwai ta aljan akwai kuma ta zahiri cewa kunama ce, amma duk kunama da ka ganta kar ka tsaya bata lokaci ka ce bismillah ka kashe ta kawai.
Na'am.
Amma idan aljanar ce kuma wa'adinta bai ba, kana yin wannan bismillah za ka neme ta ka rasa, za ta ɓuya.
Mm.
Haka kuma shi macijin shi ma idan ka gan shi a gidan naka kwana uku wannan gargaɗin bai ɗauka ba, yayin da ka ce bismillah ka ɗaga makami za ka kashe shi, in dai na iskan ne kuma wa'adin shi bai za ga ya ɓata, don ba zai kasu ba kenan.
Mm.
Kuma can a cikin aya dama Allah ce wala jana khalaqana min qabl min naris samum, su aljanu kafin halittar mutum an halatta su daga harshen wuta wanda ba shi da hayaki. Ko ba gaskiya ba kenan ba a ganin su, dan dama jinni din ai abin da yake a ɓoye shine ake nufi, tunda su sun riga ma dan adam zama a doron ƙasa, shekara 2000 ne tsakanin su da halittar dan adam ne.
Mm. To madalla. To akaramakallahu.
To
Ka ga na ce malam ka ce ba malam ba, kuma gashi har ka shiga karatu ana nema a eh.
a'a, a'a, to ai reference ake so a ba da. Sai kuma wancan magana da muka yi ta giwa da shi wannan shaidan ya rikida ya zama giwa, ya zo ya rikida kuma ya zama tsoho, ya shiga taskar da aka ba da ta baitul mali ya ɗiba ya tafi.
Mm. Mm.
Sai da aka so yawwa
Duk dai kana so ka ƙara tabbatar da cewa aljanu suna rikida
Yes.
suna rikida ɗin, yau ba sa rikida ba ne, suna rikida, amma a sanda suka rikida ɗin da mutum zai kashe su sun mutu har abada, sai dai ran alƙiyama su tashi.
ba wai ba na'am. To alhamdulillahi.
Insha Allah tabaraka wallahu alam.
To bari mu ci gaba, ai za ka ɗan ƙara zauna ƙila wani abin zai ƙara tasowa.
Eh, to to bismillah Ustaz
Zai taso.
Ah, Malam Ubala ka ji abin da ya ce tunda ai hira ce ta kawo hira inda
Jizo.
Ƙwarai da aniya.
muke magana dangane da shi yawwa aljanu a maciji.
Aljanu, maciji. Yes.
To ya kake da aljanu maciji?
Yes. Mostly ana kore irin shirka ne a cikin jama'a. Shi yasa ka ga idan muna irin wannan fira don mutane su daina shirka muke kawowa.
Mm. Mm.
An yi wani mutum a ƙasan Zazzau wanda kowa ya san shi, ana kiran shi Ɗan Kabo Mai Maciji.
Mm.
Ya tara dubban jama'a wai zai magana da maciji. Ni kuma on my own research, a kan bincike da nake yi da boko da kuma malamai da sauransu, nakan bincika kafin in magana.
Mm.
Maciji za ka iya magana ya ji idan ya shigo, har in maciji ne ko aljani ne, idan kai mai magana ka ce ya bar gidan, zai bar gidan. In ka ga ya ƙi bari, to ba aljani ba ne, ya tsaya ne ya ma abin da za ka iya kashe shi. Shi cewa ya zo ya tara jama'a aka yi ɓanna, wai zai magana da maciji ya ji, wanda ni ban believing akwai mai magana da maciji ba.
Kai baka magana?
Kai a'a.
Duk yawan macizan nan naka baka magana da su?
Za ka yi ya ji, amma shi ba zai yi ka ji ba, kamar shi yadda ya faɗi. Mu mun san annabi ɗaya ne Allah ya hore mai magana da dabbobi. Za ka yi ya ji, shi ba zai yi ka ji ba. Kamar in har ya kai wannan level ɗin, in kai ka ce fita, zai iya fita in ya shigo gida. So ka ji ai abin da muka ai ka ga abin da mutane yake yi, a kira ka, ka san ga abin da ya dace kai, sai ka kauce, ka ce wai he ka yi magana da shi. Wani kuma an kira shi ya ce wai ya yi magana da shi sai an yanka mai rago.
Duk ƙarya ne.
Duk ƙarya ne. Ni kuma na zo na ce ba wani rago, sai ya fita a wurin dole. Haka na sa yara suka ɗauke shi, da yake tsoho ne.
Mai gashi a jikin
Eh, mai gashin nan a jiki. Na sa aka kai shi aka canza mai position inda ba mutane, ba zai damu mutane ba, don nan tsakiyar mutane ne. Ya daɗe tun kan wani gida ya faru a wajen yake. So ya daɗe a wurin, sai na ɗauke shi na kai can inda duwatsu suke. Na sa aka zuba mai abinci irin su kwai da sauransu, kuma ya zaman shi a wurin. Don na taɓa ɗauko maciji daga Lagos na kawo shi Abuja, dare ɗaya ya koma Lagos ɗin. So kai za ka ce aljani ne ko?
To ya aka iya komawa a dare ɗaya?
Shi haka Allah ya halittar shi. Idan akwai gamsheka a nan, matar shi na Lagos, cikin dare zai je ya barbara ya dawo. Wannan hukunci ne na Allah. Yes.
A cikin tattaunawar mu ka ambaci batun kasa.
Eh.
An ce kasa na bacci, kuma na taɓa jin wani lokaci ka ce ba gaskiya ba ne.
A ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya san maciji, Allah bai mai eyelids ba. Babu wani maciji da yake bacci.
Murfin ido wannan gashin fatan na eh.
Yes. Murfi. Baya kiftawa, is always alert. Kaga bai da kunni, kuma duk wata halitta ya fi ta ji. Yana ji fiye, sound ɗin da yake ji ya fi na duk wata halitta da ake gwadawa. Saboda ba ka ƙara sanin halittun Allah har ka koma, sai dai ka yi daidai gwargwado.
Haka ne. Abin da
Yes, amma babu abin da ya kai maciji jin sound da vibration.
Kuma ba shi da kunne.
Bai da kunne. In ka ce yana bacci, sai ka koma ka duba ya Allah ya halicci mutane. Za ka zo ka ɗauko kasa ka tattaro ta a ganye, ka fito da ita ka aje, ba abin ka taka ta ka wuce, amma ka san wace iri. Mu scientifically a abokance mun karanta mun samu kasa muna da kala a nan dai Afirka, muna da kala 280 kasa, kalansu daban-daban. Ko a Najeriya muna da kusan kala 60 da wani abu, kowace kalarta daban. Akwai na dutse, akwai na rairayi, akwai na ruwa, akwai duk kasa ne. So haka ne yadda mutane suke. Za ka ga an halicci mutum mai zafin rai, ka wuce baka taba shi ba ya zage ka. Shi kuma wancan sanyin rai ga rai, shi da ka zagaye shi kai ma ya zage ka. Ai, ka zage shi, kai mai laifi ka zage shi kuma ya baka haƙuri. Ka gani? So yanzu muka je kamo kasa, kawai tana naɗe za mu ɗauko ta mu saka a jaka. Ka gani? In ka je kama irin baƙin maciji yana cikin rami, za ka haƙa ne sai ka tadda shi cikin ramin sannan ka fito da shi. Idan ka je kama jan nasuri, ƙwanƙwasa ramin kawai za ka iya fito.
Zai fito.
Saboda faɗa. So haka yanayin abin yake mutane, saboda kana nesa da shi, ya za ka ba da labarin shi?
To amma me yasa ita kasa ake cewa tana bacci? Tunda na san ka sha jin wannan.
Wannan kwanciyan kawai da take, sai in dai ta ci abinci yau, in ka zo katar da ita, sai ka dawo sati mai zuwa katar da ita a wurin a kwance. Amma in kai haka, kai haka da hannunka, za ka ga gloves ɗin suna juyawa, tana ganin ka kenan. So amma baka isa kai mana rairayi haka ba.
Me na rairayi?
Ita na yashi.
Kasa.
Kasar yashi, kana kai hannu za ta kama. Namu ne na fadama nan ake musu wannan.
Su ne ma suke wannan kwanciyan. Amma in dai na yashi ne, kana kusa da ita zaka ji hucinta. Su haka halittunsu yake. In kai bincike duk zaka gane su, ba wanda zai zo ya maka wani.
To ni yanzu kusan zan iya cewa ka tsorata ni sosai da ka ce maciji, duk wanda ya ce zai baka maganin maciji ko mai bada maganin maciji ƙarya yake yi. Kenan maciji ba shi da magani?
A babu. Kawai a baka magani a ce in kai abu kaza ko kuma ka sha wata kaza ka sake sha, sai ka sha. A gara a baka kowane magani da a baka na maciji a ce ka sha maganin, bayan shekara ɗaya ka ƙara sha.
Ƙarya ne kenan?
A to wannan duk ƙarya ce mana. Ko a baka guru ka riƙe, sai ya hana shi buɗe baki. So ran da a gaya maka kuma in kai abu kaza ya karye. So in ya karye bai gaya maka fa na karye.
Maganin maciji a gudu kenan?
Yawwa, ko sanda. Amma akwai antibody, wannan a lab muka haɗa shi da ƙasar Korea inda na je research. A wurin muka yi shi, ƙwaya ɗaya ake haɗiyewa. In ka haɗiye duk wani guba da ya shafi maciji, kunama, tsaka da sauransu duka, in har ba wai zai ƙi kama ka ba, ko ya kama dafi ba zai shiga jininka ba.
Ba zai tasiri ba.
Kaga ba wani ba tsafi ba ne wannan, sai da aka je lab aka gwada me yake hana shi reaction, meye meye da sauransu. Wannan mun yarda da shi. Amma dan ka ban guru, na san inda zai lalace. Yawwa, kakkai depending wai kai kana da guru ko laya an baka kana takama ka je ka taba maciji. A'a, yawanci duk abin da ke kashe su kenan. Ka zo confidently, ka zo da abin nan, kana da magani baka san ya karye ba, sai ka zo ka taba shi kana wasa da shi shekara da shekaru, rana ɗaya sai ya yi ma illa, saboda shi ba abun wasa ba ne. Ai wanda zaka ga an saka mai maciji a wando, da wanda ya saka da shi mai saka an duk ba su da hankali.
Kenan duk yadda za a yi kar mutum yadda a yi masa.
A dabba ba a wasa da maciji.
Kai baka wasa da su?
Ba dabba ce ta wasa ba, saboda me? Na san illan shi ai.
Kenan kai yanzu yadda ake zuwa a ajiye maciji a zo ana kallo ana waye, kai baka yadda
To ya za, me zai sa? Ai ana kallon ne dai a yi kuɗi. Ni na riga na samu kuɗi da su.
Tunda ka san cewa ga inda za ka sayar da dafin.
Ga inda dafi zan ɗiba, ina da injinan da zan ɗiba. Kamfani gare ni, standard company wanda UK ke taimaka ma kamfanin. In na ɗibi dafin a kai a tace, duk wasu institution wanda makarantu, university haka da suke amfani da shi, don akwai makarantu da institution da suke amfani da shi, sukan zo su ɗan saya na ɗan daidai Ba yauwa, na research.
Saboda research.
So amma ba irin wani to nawa za ka samu in ka je fa duk karkarinta a ce ka zo ka tara jama'a, wannan masu magani fa suke saya, karkarinta ka samu 100,000 a filin. To ni ko shan mai ya isa a mota na ne? Ai ko shan mai bai ishe ni mota ba.
To yanzu idan mutum yana so ya zama ya samu kariya cikakkiya daga maciji, hanyoyin kare kai daga sabga da maciji, me ya kamata mutum ya yi?
Ya daina taɓa shi. Sannan kuma abin da ke jawo su cikin gida ko a inda bai dace ba a gansu, idan gida da ɓera, shi yana shaƙan ƙanshin abincin shi 15 kilomita, kilomita 15, duk inda ƙwai yake maciji na ji. In ka fasa ƙwai ka bar ɓawon a cikin gidanka, daga kilomita 15 zai iya zuwa gidan ya sha ƙwan, ƙila ya ƙi fita ya zaman shi a wurin. Idan da ɓera, yakan bi ɓera ya hau har silin. Idan ya ci ɓeran, maimakon ya fita ya koma, ya yi zaman shi a wurin. So a daina wannan. Poultry, ka ai kiwon kaji a cikin gida in dai ba a son maciji. Duk inda poultry yake sai ka samu maciji a area, ko a ina ne.
In dai ana kiwon kaji.
In dai ana kiwon kaji suna kwai a wurin.
Kaji mai kwai, Kaza mai kwai kenan.
Yawwa. Yawwa, kuma in ana cin kwai a gida, ana barin ɓawon kwan, in an fasa a bar shi, a sa shi a leda, a ɗaure ledan, ko za a sa a dustbin, ka a sa shi open haka, a sa a leda a ɗaure, sai a jefa a cikin dustbin. Amma in dai za ka bar shi open, to kana kiran su zuwa gida.
Na'am.
To kaji.
To bayan nan ana maganar wai huji gida da ramuka da
Sosai kuwa, irin gida a yi katanga Bulo da huje-huje, to in ya zo ya samu yakan shiga. Kasan akan kira masu kamawa, su ma sai suka shiga iskanci. Sai su zo su yi tsibbace-tsibbacen su, sai su zo ko ba maciji a gida sai su kira ma maciji.
Ana iya kiran shi ya zo kuma?
Sosai kuwa, ai akwai sihiri ai. Akwai masu yin sihiri.
Za ka iya gwada Malam Hamisu Magashi?
Akwai masu yi, ni ba na yin sihiri. Ina da injina suna nan a ƙasa. Duk inda maciji yake aka sa mashin ɗin. Ai ni ke duk wani fumigation ni ke yi.
Mashin ne ma kenan?
Injin ne, duk inda maciji yake. In kana da inda kake suspecting yanzu, in mun sauka ka nuna mun, yara su fito da inji su shiga. In dai yana wurin aka sa injin, in Allah ya so ya yarda sai ya fito. Akwai fodar da muka yi producing, ba a nan ƙasan ba aka yi ta. Duk inda wani ƙwaro yake, in dai da mai dafi ne a jiki, ka barbaɗa ta, to zai fito.
To in ya fito sai ka ya da shi?
Sai a kame shi. Idan kana so mu ban maka, in baka so mu kai shi gona.
A'a, to ya ni ko zan ka fito min da maciji ka ce ka bar min in yi ya da shi?
To ka gani?
Tunda ka ce a daina ci.
Eh, a'a, ba kyau cin maciji gaskiya. Ba haram ba ne, malam.
Haka ne,
Ba haram ba ne, amma kuma yana da haɗari cin. Wata ran za ka ci dafin da ya riƙa bai dahuwa. In ka sa dafin da ya riƙa a wuta, ƙara ƙarfi yake.
Maciji yana yin kamar shekara nawa a duniya?
Yana shekara 500. Da maciji da kunkuru da kada suna shekara 500 a duniya. To duk inda ya kai 250, to ya shiga canza jiki.
Ya girma.
Yawwa, ya girma. Dafin shi ya riƙa wanda bai dace a ci ba da sauran. Akwai macizan da za a iya cin su kamar mesa. Ita ba ta da salkan dafi ma a jikinta. Mesa wannan da su tandara ɗin nan masu design a jiki. Tandara, mesa, irin su buwa, anaconda duk ba su da dafi.
Oh, duk waɗannan za a iya wasa da su?
Za a iya.
Har mesa ba ta da?
Eh, ba dafi. Ita Murɗa abu take ta karya kawai ta haɗiya.
Mesa?
Amma ba ta da wannan haƙori masu sirinji.
Madalla.
Ba ta da su.
To, a ƙarshe me kake so mutane su sani dangane da maciji kuma me ya kamata a riƙa yi?
Yes. Abin da mutane ya dace su riƙa yi a gidansu don kar ya shigo, tsaftace gidan, kar a bar ƙwai da irin ɓerayen an gani a tabbatar da ana koran ɓerayen a gida. Don haka ne wataran in mutum baya da zai, mukan ba da address ɗinmu na kamfani, ko daga ina ne a faɗin duniya idan ka kira, mukan kai taimako na gaggawa. Mu zo in cizo ya yi, mu ba da magani, saboda ba ko ina ake samun alluransu ba. Mu zo da alluran, in ya an gan shi ya shiga gida ne, mu zo da injinan mu, mu fesa a gidan wannan powder da muke fesawa ya hana su shigowa, sannan in akwai shi ma a gidan a ɗebe shi. Maciji tsakaninka da shi mita 20, kana can yana can, kar ka zo kusa, ko kashe shi za ka yi da kar ka sa sanda, saboda za ka iya zuwa kusa. Akwai mai watsa miyau, in ya je ido wannan muna treating ido, ko ya yi blind ne ko ya makance. Amma in ya je hanci ba wani likitan da zai iya attending ɗinka, saboda kafin a yi wani action mutum ya mutu. So don haka muna gargaɗin mutane, idan ka san da shi a area ka, to in ba za ka iya kiran mu ba, so kar ka faɗa ma maciji. Ka share gidanka, kar ka bar nan daji nan, kar ka yi kiwon kaji a inda jama'a suke. A bayan gida ya dace, ba a cikin gida ba. So abin da ake ma maciji kenan, kar a ci ƙwai a bar ɓawon a cikin gida. Wanda ya samu cizon maciji a can waje, mun gaya mai abin da in dai a gona ne, ya nemi gwandan daji ya riƙa taunawa har ya kai gida. In a gida ne, kan a kai shi asibiti ya nemi gwandan gida yana taunawa yana tsotsar ruwan, dafin nan ba zai je ko ina ba, zai tsaya a wurin har ya samu magani wurin likitoci.
Na ce a ƙarshe akwai wata magana da ake cewa wai duk gidan da ba ɓera to akwai maciji.
In ba ɓera akwai maciji? A'a, ba gaskiya ba ne. In dai da ɓera da maciji sometimes, amma ƙwai ya fi kawo Maciji.
maciji.
Amma sukan biyo ɓera don abincinsu ne.
Malam Ubale, wannan tattaunawa tamu zan iya cewa sharar fage ce ta asalin hirar da za mu zo mu yi, wanda za a gwada wa jama'a misali.
Yes.
Muna da ƙwararre Wanda yake sanannen mai ɗaukan hoto, Malam Hamisu Magashi, wanda shi yake ɗaukan mu, kaga baya baya yake yi. Insha Allah da shi zan haɗa ka, wanda zai ɗaukan mana hotunan macizan nan. Ana ba da misalin kila har a buɗe bakin ma ya taɓa ya ji haƙorin da kanshi, saboda yadda zai iya ba da labari.
Yawwa, sannan in muka dawo, abu ƙwaya biyu ukun nan wa'anda nake takama da su a duniya, duk sanda za ku gayyato ni za a yi magana kansu, da cutar HIV da diabetes.
Su ma kana da ilimi a kansu?
Wannan na yi profession ɗina kenan ma. Wa'annan abun guda uku zan gaya ma mutane abin da za su yi, ba sai an ba su wahala ba, su clearing ɗin shi. Kana yi ka je duk wani asibiti a duniya A gwada ka.
Gwada ka. To ba da muna godiya ƙwarai sosai. A kar makalla Malam Ibrahim, kai ma da muka jawo ka cikin tattaunawa.
Kalla, to mun gode, Allah ya ƙara To Allah ya ƙara arziki.
Ka san an ce kul hatu burhanakum in kuntum ya in kuntum sadiqina.
In kuntum sadiqina, haka ne, Haka ne.
To shi yasa da ya faɗa na ce gaskiya a zo, ni gaskiya hankali na ba zai kwanta ba har sai an tabbatar da cewa ga yadda abubuwa suke.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma still ya ƙi gaya muku abin da ya kamata ya gaya muku a ƙarshe. Na ɗauka za ka gaya masa summary. Maganin macijin da ka ce akwai ko babu, shi yana da wanda yake garkuwa ne idan aka ba ka sha To har iya rayuwar mutum ta ƙare, maciji ko ya cije ka ko kunama a banza ne.
Ai, na gaya mashi mana.
Ba zai reacting ba, bare ka ji wai ma ciwo wai an ce.
To amma sai da shi ake ko alaka take sa a ba da shi?
Na saidawa muke, amma ana saidawa ne. Ƙwayoyi ne ake sayawa, duk ƙwaya ɗaya 25,000 ake saidawa.
Duk ƙwaya ɗaya?
Ƙwaya ɗaya tal.
Naira
Drugs ne haka, 25,000 ne.
To Malam Ubale, muna godiya.
Eh, ai an riga an zama ɗaya. Sai kuma a ba jama'a lambar wayan mu, duk wanda ke buƙata, yake da bukatan services ɗin
Harkar maciji da sauransu.
Eh, fumigation a gida na maciji, in cizo ya yi, in ma meye da sauransu, sai ya kira.
To yanzu abin da za a yi, ka faɗi lambar, sai kuma a rubuta a ajiye a studio, duk wanda ya zo yake nema.
Yawwa.
Amma za mu samu percentage kenan duk da aiki na taimako.
Sosai ma kuwa dole.
Eh.
Sosai sosai kuwa.
To a faɗa sai a rubuta.
To shikenan, 070 36 55 25 28.
Wannan lambar duk wanda yake son a taimaka a cire mai maciji ko a yi mai wani abu da ya shafi maciji zai iya kira.
Direct, komin dare. Kwarai da aniya.
Mun gode ƙwarai sosai.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Masu kallo da sauraro, abin da ya sauka kenan a tattaunawa ta tare da Sarkin Bakan Zazzau, wanda aka haife shi tare da maciji, mai zurfin ilimi da ya kai matakin PhD akan harkar abin da ya shafi maganin gargajiya da kuma dafin maciji.
Assalamu alaikum.
Mun gode sosai da wannan ziyara, da fatan kowa ya ji, kuma za a iya ƙoƙari wurin duk lokacin da aka fasa kwai za a ɗaure shi a cikin leda a yi abin da ya kamata. Idan ka ga bera a gidanka, ka iya ƙoƙarin ka ku rabu, ko kai ko shi, saboda bera yana jawo maciji. Muhammad Awal Suleiman ke sallama da ku, ku huta lahiya.
Assalamu alaikum.